Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu da sake saduwa a cikin shirinmu na labaran Channels tare da ni Abubakar Salihu. Rahotanni daga jihar Anambra da ke shiyar arewa, wato shiyar kudu maso gabashin Najeriya, na cewa hankula sun tashi a birnin Onitsha bayan da sojoji suka mamaye wasu sassan birnin domin laliban ɓata gari tare da tabbatar da tsaro. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa an aike da sojoji wasu garuruwa domin kamo wasu da ake zargi da hannu da garkuwa da mutane da kisan jami'an tsaro da fararen hula a baya-bayan nan. A ranar Lahadin da ta gabata, Gwamna Willie Obiano ya yi kira ga jami'an tsaro da matasa da 'yan banga da shugabannin al'umma da su tashi tsaye domin yaƙi da ƙaruwar tashe-tashen hankula da matsalar tsaro a jihar. A makon jiya ne 'yan bindiga suka kai hari akan ofisoshin 'yan sanda tare da kashe wasu daga ciki da kuma yin awon gaba da bindigogi da albarusai. A baya-bayan nan an samu karuwar kaiwa 'yan sanda hare-hare a yankin jihohin Igbo da ke kudu maso gabashin Najeriya. To dangane da wannan batu, a baya-bayan nan an samu karuwar kaiwa 'yan sanda hare-hare a yankin jihohin kudu maso gabashin Najeriya, duk da cewa ƙasar na fama da matsalolin tsaro na garkuwa da mutane da barayin daji da makamantan haka, musamman a yankin arewa. Wani sabon salo ya fara kunno kai a yankin kudu. Maharan da kawo yanzu ba a san ko su wane ne ba na kai hari ne a jihohin Abia da Imo da Ebonyi da Anambra. Ko a Litinin ɗin da ta gabata, rahotanni sun bayyana cewa wasu 'yan bindiga sun kai hari wani ofishin 'yan sanda a jihar ta Imo. Rahotanni sun bayyana cewa an kai harin ne a shalkwatar 'yan sanda da ke unguwar Isiala Mbano da Omoleme, inda wani jami'in ɗan sanda ya bayyana cewa maharan sun ji wa ɗan sanda guda rauni, sannan suka ƙona wasu takardu masu amfani. A nan kuma, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya aike da saƙon ta'aziyya zuwa ga shugaba Mahamadou Issoufou na Nijar sakamakon kisan da mayaƙan jihadi suka yi wa mutane 137. Shugaba Buhari ya nuna amincewa da bunƙasa harkokin tsaro a yankin tafkin Chadi domin daƙile hare-haren mayaƙan Boko Haram da na ISIS. Wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun kakakin shugaban Malam Garba Shehu na cewa ya kira shugaban ne ta wayar tarho domin yi masa ta'aziyya da sauran al'ummar ƙasar. Buhari ya yi Allah wadai da harin wanda ya ce akwai rashin imani. Sannan ya ce Najeriya za ta ci gaba da taimakawa Nijar ta kowane fanni a yaƙi da matsalolin tsaro. To nan ma tawagar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ƙarƙashin jagorantar ministan shari'a Abubakar Malami ta ce ta je jihar Katsina domin yi wa 'yan kasuwa da gwamnati jaje sakamakon gobarar da ta afka babbar kasuwar jihar na laƙume ɗimbin dukiyoyi da kuma kadarori. Da safiyar Litinin ne wata gagarumar gobara ta ƙona ɗaruruwan shaguna a babbar kasuwar wacce aka yi wa lakabi da Katsina Central Market. Babu dai asarar rai, amma mutum guda ya samu ya suma sanadiyar shakar hayaki, an kuma garzaya da shi asibiti. Yanzu kuma sai fagen siyasa, inda shugaban kwamitin riko na jam'iyyar APC kuma gwamnan Yobe Mai Mala Buni ya ce jam'iyyar su na tsara yadda za ta mulki Najeriya tsawon shekaru 32. Mai Mala ya shaida hakan ne a sa'ilin da yake naɗa mambobin kwamitin tuntuɓa da tsare-tsare na jam'iyyar mai mutane 61 a sakatariyar jam'iyyar da ke birnin Abuja domin daidaita tafiyarta gabanin babban taron da za ta yi a wannan shekarar. A cewarsa, akwai buƙatar jam'iyyar ta ci gaba da zama a mulki domin tabbatar da tare da ɗorewar tsarin demokuraɗiyya wanda ta girka a ƙasar nan tun a shekarar 2015. Ya bayyana cewa jam'iyyar ta kafa wannan kwamiti ne domin shirye-shiryen cimma burinta. Kwamitin mai mutum 61 ya ƙunshi gwamnoni da ministoci da sanatoci da kuma manyan 'yan siyasa, kuma an danka wa gwamnan jihar Jigawa Muhammadu Badaru Abubakar jagorancinsa. Jam'iyyar da ta yi fama da rigingimu na cikin gida gabanin naɗa gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni a matsayin shugaban kwamitin rikonta. Sannan ya shaida cewa jam'iyyar na ƙoƙarin ganin yadda za ta tafi tare da kowane shugaba a matakai daban-daban. To dangane da wannan batu, jam'iyyar adawa ta PDP a Najeriya ta yi raddi akan kalaman da abokiyar hamayyar ta APC mai mulkin ƙasa ta yi cewa za ta kwashe shekaru 32 tana mulkin ƙasar nan.
Shugaban jam'iyyar na riko kuma gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni shine ya bayyana haka a ranar Talata. Mai magana da yawun jam'iyyar ta PDP Kola Ologbondiyan ya ce 'yan Najeriya sun shirya tsab domin fatattakar jam'iyyar APC a shekarar 2023. PDP ta kara da cewa ko ikirarin da APC ta yi na sabunta rijistar zaɓe ta 'yan ƙasar su miliyan 36 shaci faɗi ne da babu wani tasiri da zai yi ga 'yan Najeriya. PDP ba ta yi kodar ba bisa ikirarin da shugaban riko na jam'iyyar APC gwamna Mai Mala Buni ya yi. Ba mu tsorata da ƙarfin da APC ke ganin tana da shi ba na hukumar zaɓe da fannin shari'a da gayyato ɓata gari daga wasu ƙasashe domin su taimaka mata wajen dagula lamura a lokacin zaɓe mai zuwa, a cewarsa. Ya ƙara da cewa kalaman Mai Mala Buni na nufin 'yan Najeriya su naɗe hannu su ci gaba da zama a cikin kunci da talauci da yunwa da rashin tsaro da ukuba na ƙarnin wato na ƙarin shekaru 26. To anan kuma ɗaya daga cikin dattawan arewacin Najeriya kuma ɗan majalisar dattawa daga jihar Nasarawa, Sanata Abdullahi Adamu, ya ce ana ƙoƙarin fakewa da sunan hare-haren da ake zargin makiyaya na kaiwa wasu jihohin ƙasar nan domin raba kan al'ummar yankin. A yayin wata hira da kafar yada labarai ta BBC, Sanata Abdullahi Adamu ya ce rikicin makiyaya ya samo asali ne sakamakon cinye hanyoyi ko burtulai da makiyayan ke bi da kuma dazukan da aka keɓe musu domin yin kiwo, sa'an nan aka ƙi samar da wani shiri domin ganin sun gudanar da harkokinsu. Ya ƙara da cewa matsawar ana son kawo ƙarshen wannan matsala, to kuwa dole ne gwamnati ta fahimci haɗarin da ke tattare da bari a riƙa yin kiwo barkatai. Alabashi idan ta fahimci hakan sai ta samar wa makiyaya wata hanyar da za su riƙa gudanar da harkokinsu. A cewarsa dole ne mu so juna. Mutumin kudu ai bai san wata ƙabila Hausa Fulani ba, a ganinsa duk a dunkule muke. Sannan wannan bai isa ba, yanzu kuma so ake a raba kan Hausa da Fulanin ma. To anan kuma majalisun dokokin tarayyar Najeriya ne suka zartar da ƙudurin dokar da ke neman a kafa jami'ar aikin gona da fasaha a garin Huntuwa na jihar Katsina. Tuni dai majalisar dattawa da takwarata ta wakilai suka amince da wannan ƙuduri. Yanzu haka ɓangaren zartaswa ake jira domin tabbatar da kafa wannan jami'a. Gwamnatin tarayya ta ce zuwa yanzu an yi wa al'ummar ƙasar nan fiye da 250,000 allurar rigakafin cutar corona. Wasu alƙaluman da hukumar lafiya a matakin farko ta fitar sun nuna cewa zuwa ranar 23 ga watan Maris an yi wa mutum 215,277 allurar rigakafin corona. Hakan na nufin kaso 50.5 cikin ɗari na al'ummar ƙasar aka riga aka yi wa rigakafin. Alƙaluman sun nuna cewa jihar Legas ce a sahun gaba a yawan waɗanda aka yi wa rigakafin, inda aka yi wa mutum 58,461, kamar dai yadda ita ce tafi kowace jiha yawan waɗanda suka kamu da cutar corona tun bayan ɓallarta a Najeriya a bara. Idan kuma aka zo yankin arewacin Najeriya, jihar Bauchi ce a kan gaba, inda aka yi wa mutum 23,827 allurar rigakafin ta AstraZeneca. Jihar Jigawa ke biye mata da mutum 20,800. To dangane da wannan batu, hukumar tarayyar Turai za ta fitar da wasu bayanai akan tsauraran matakan da za ta ɗauka game da samar da allurar rigakafin corona a ƙasashen, a yayin da hukumar ke sa'insa da kamfanin na AstraZeneca. Hukumar ta tarayyar Turai ta zargi kamfanin da saba yarjejeniyar da suka kulla da shi wajen gaza samar da yawan allurar rigakafin da giɓin miliyoyin kwalabe kamar yadda ya yi alkawari. Ƙasashen tarayyar Turai na fama da samun ƙaruwar mutane da ke harbuwa da cutar, sannan kuma mutane na ɗari-ɗari da rigakafin na AstraZeneca da ake yi a Birtaniya bayan da wasu ƙasashe da dama suka dakatar da amfani da rigakafin na wani ɗan lokaci. Matakin da ya biyo bayan fargabar da ake yi game da wannan rigakafi, abin da daga bisani hukumar kula da magunguna ta tarayyar Turai ta yi watsi da illar da ake magana a kai. To anan shirin namu zai ja birki, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za mu dora da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu.
To madalla, barkanmu da dawowa. Akwai ƙarin bayani game da manyan labaranmu da ma wasu a shafinmu na yanar gizo channelstv.com. Ku biyo mu domin kallon tashar talabijin ta Channels kai tsaye a shafin sada zumunta na YouTube da sauran shafukan sada zumunta ta hanyar amfani da wayoyinku na hannu. Ko kuma ku sauke manhajar mu ta Channels TV wacce aka tsara domin wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke wannan manhaja ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sannan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. A nan kuma shirin namu zai ɗora inda hukumar ƙididdiga ta Najeriya NBS ta ce an samu ƙarin mutane miliyan 7.900 da suka mallaki wayoyin hannu a yankin arewacin Najeriya. A wani sabon rahoto da ta fitar, hukumar ta ce yayin da mutum miliyan 51,520,000 da suka mallaki wayar hannu a shekarar 2019, masu wayar sun ƙaru zuwa mutane miliyan 59,480 a shekarar 2020. Hakan da yana nufin an samu ƙaruwar kaso 15.5 na mutanen da suka mallaki wayar hannu a shekarar 2020. A arewa maso yamma, a Kano an samu ƙaruwa daga mutum miliyan 10,190,000 a rubu'in ƙarshe na shekarar 2019 zuwa mutane miliyan 12,670,000 zuwa ƙarshen shekarar. Rahoton ya nuna cewa Kaduna ce take biye inda mutum miliyan 8,710,000 suka mallaki wayar hannu. Wato an samu ƙarin kaso ƙari daga mutum 582,640 zuwa miliyan 8,120,000 daga shekarar 2019 zuwa ta 2020. A arewa ta tsakiya, mutanen da suka mallaki wayar hannu sun ƙaru daga miliyan 6,580,000 a farkon shekarar 2020 zuwa miliyan 37,070,000 a rubu'in shekara na shekarar 2020. Hakan na nufin yankin ne ya mallaki kaso 18.1 na masu wayar hannu a Najeriya baki ɗaya. Babban birnin tarayya Abuja ne ke sahun gaba a yawan mutanen da suka mallaki wayoyin hannu, inda yake da mutum miliyan 9,010,000, wato ƙarin mutane miliyan 3,300,000 idan aka kwatanta da mutum miliyan 5,700,000 da ke da wayar a shekarar 2019. Jihar Niger ce take biye da ita da mutum miliyan 6,530,000 idan aka kwatanta da mutane miliyan 6,220,000 a baya. A nan kuma gwamnatin Najeriya na buƙatar 'yan wato al'ummar ƙasar da su daina amfani da robobi su koma amfani da abubuwa masu saurin narkewa domin rage illolin da robobin kan iya haifarwa ga muhalli. Mataimakin shugaban hukumar da ke kare muradan masu sayayya, Barista Babatunde Irukera, ya ce tuni wasu jihohi irin su Kano da Legas suka rungumi wannan tsari na yadda za su rage amfani da robobi da yadda kuma za a riƙa sake amfani da robobin da aka yi amfani da su a baya. An fara tattaunawa ne akan komawa amfani da abubuwan da ba su da illa ga muhalli dalilin ranar 'yancin masu sayen kayayyaki ta duniya ta shekarar 2021, wacce aka yi wa taken kawo ƙarshen sharar robobi. Gwamnati za ta shigo da wasu shirye-shirye akan yadda za a rage amfani da robobi a Najeriya domin rage hatsarin da sukan iya haifarwa. Daga ƙetare kuma, sakamakon hukumomin zaɓe a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo na nuni da cewa Denis Sassou Nguesso ya sake lashe zaɓen shugaban ƙasar da sama da kaso 88 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa. Abokin hamayyarsa Guy Brice Parfait Kolelas, wanda annobar corona ta yi ajalinsa a sa'o'i kafin a rufe rumfunan zaɓe, ya samu ƙasa da kaso 8 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa. Rahotanni sun ce sakamakon bai zo da mamaki ba saboda an jima ana nuna damuwa akan sahihancin zaɓen. Babbar jam'iyyar adawa ta ƙasar dama tuni ta janye daga zaɓen, sannan kotu ta samu biyu daga cikin 'yan takarar da aikata laifi bayan zaɓen da ya gabata.
A nan kuma ƙasar Jamus ta sanar da sabbin dokoki mafiya tsauri da ta taɓa ɗauka domin yaƙi da annobar corona, inda ta ƙara tsawon wa'adin dokar kulle domin yaƙi da abin da ta kira daƙile ɓullar cutar a karo na uku. Shugabar gwamnatin Jamus Angela Merkel ta shafe kusan sa'o'i 11 tana tattaunawa da shugabannin yankunan ƙasar. A wani taron manema labarai ta bayyana cewa za a ci gaba da rufe akasarin shaguna da suka hada da wuraren sayar da abinci har lokacin kwanaki 5 na hutun Ista. Ta bayyana cewa soke duk wasu taruka na addini da takaita ƙananan taruka zuwa mutum 5. To daga fagen wasanni kuma, tawagar tseren motoci ta McLaren ta rattaba hannu akan kwantiragi da Ugo Ugochukwu mai shekaru 13 domin taimaka masa wajen yin gasar tseren motoci ta Formula 1 a rukunin yara. Tawagar ta McLaren ta ce yarjejeniyar ta ba su damar kulla wata yarjejeniyar da Ugochukwu a tseren motoci nan gaba. Shugaban McLaren Zak Brown ya ce sun daɗe suna kallon yadda yaron yake samun ci gaba a wannan fanni. Wannan mataki ya baiwa McLaren damar da suka kira mai tagomashi suna da damar ci gaba da riƙe Ugo domin yin tseren mota a Formula 1 nan gaba. Akwai kuma damar yin hakan ga wasu kamfanoni idan suna da buƙata. Shi ma McLaren kamar sauran 'yan tawagar Formula 1 suna da shirin horas da matasan direbobi na tsawon wasu shekaru. A cikin ɗalibansu akwai shahararren ɗan tseren Formula 1 wato Lewis Hamilton, wanda shi ma suka sanya hannu da shi a lokacin yana da shekaru 13 kamar dai shi Ugo Ugochukwu. To a nan kuma daga fagen ƙwallon ƙafa, Cristiano Ronaldo zai koma Real Madrid in har ƙungiyar ta ƙasar Sipaniya ta nemi dawowa da ɗan wasan na Juventus ɗan ƙasar Portugal mai shekaru 36, kamar yadda jaridar Marca ta ruwaito. Manchester United na duba yiwuwar sayan ɗan wasan baya na Sevilla Jules Kounde mai shekaru 22 da Pau Torres mai shekaru 24 na Villarreal. 'Yan wasan guda biyu na gasar La Liga su ne wato 'yan wasan baya su biyu na gasar La Liga su ne a gaba-gaba da United ke fatan samu a bazarar nan, kamar yadda labarin ya bayyana daga kafar 90 Minutes. Haka kuma Manchester United ɗin ka iya neman golan Tottenham Hugo Lloris mai shekaru 34 domin maye gurbin David De Gea, a yayin da Spurs ɗin ita kuma take harin mai tsaron ragar Lille Mike Maignan mai shekaru 25, a cewar jaridar The Mail. Manchester City na shawarar sayan dan wasan tsakiya na Borussia Mönchengladbach Denis Zakaria mai shekaru 24. Man City na nazari akan dan wasan ƙasar Switzerland domin maye gurbin Fernandinho a bazarar nan, a cewar jaridar Sky Sports. To da kuma haka labaran suka kammala, a madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya.